Rundunar 'Yan Sandan Jihar Sokoto ta sake samun gagarumar nasarar yaƙi da aikata laifuka bayan cafke wasu mutane biyu da ake zargi suna daga cikin fitacciyar ƙungiyar asiri ta Sai Malam. Bisa sahihan bayanan sirri, jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane sun kai farmaki wata maɓoya a unguwar Rugar Waru, ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko. 'Yan sandan dai sun samu nasarar cafke mutum biyu, Abdulrazak Salihu, wanda aka fi sani da Munusa, da kuma Habibu Sahabi, wato Habibi, da zargin yin kuɗin bogi. A firarsa da 'yan jaridu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya ce a yayin binciken, 'yan sanda sun ƙwato kayayyakin laifi da suka haɗa da kuɗaɗen bogi, na'urar POS, kunama, kayayyakin tsafi, ƙaho da adda mai kaifi.
Misalin ƙarfe 11 na dare mun samu wani bayanin sirri na cewa akwai wannan mutane a wata shiya da ake cewa Rugar Waru, wanda ba mu yi ƙasa a gwiwa muka tattake muka je wannan shiya, kuma muka samu kama mutum biyu masu suna Abdulrazak Salihu da kuma wani mai suna Habibu Sahabi, ɗan shiyar Rugar Waru. A tare da su mun samu wata babbar kunama wadda suke amfani da ita wurin tsorata mutane, da jaka kuɗi guda biyu wanda za mu ce kuɗin bugi, da wasu wuraren takardu da suke amfani da su wurin buga kuɗin nasu, da wani jan kyalle wanda suke amfani da shi a matsayin kamar tambarin su. Bincike ya nuna cewa akwai wasu manyan manyan masu gidansu guda waɗanda suka gudu, masu suna Rilwanu Umar da Abdullahi Laro da wani mai suna Musa Abubakar, duk 'yan shiyar Rugar Waru.
A tattaunawar su da 'yan jaridu, waɗanda ake zargin, Abdulrazak Salihu da Habibu Sahabi, sun bayyana yadda suke yin kuɗin bogin.
Ana ɗauko wanga haka misali, sai a sa haka. To wanga turare na ana amfani da shi a tambayi wanda za a yi ma aiki, ka ga wani abu ciki bai gani ba, sai a sa. In an sa haka ya tabbatar da bai gani ba, sai a kulle. In an kulle haka, za a ɗan yi karance-karancen da aka yi, kowace ta toma mutum addu'a kowace iri haka dai, sai a buɗe. Kaga yanzu ga shi sun bayyana. Sun bayyana, shikenan. Eh? A dama akwai su ciki. Akwatin guda biyu na, tana da ɗan ciki yawa. Akwatin biyu ne, tana da ɗan ciki, tana da na waje. To gaskiya na taɓa aikin da na anshi 930,000. Shi a babban aikin da ban mance na yi. Babba dai wanda dai an samu.
Kamar wanda ka yi ma aikin, mace ne ko namiji, kuma ko ɗan Najeriya ne ko ɗan?
Mace ce. Mace ce.
Na'am. Ya kuka haɗu kuma ya abin ya wakana?
Ta yi min magana ta WhatsApp da mangariba ga azumi, wanga azumin da ya wuce. To daga nan ta turo min 147,000 da shidda ni ce mata, sai ta turo da bakwai har na kabu kabu na taya ansuwa. To ta turo 147, na yi mata wanga mun yi bidiyo call da ita, ta gani, ina ga ko 200 da nawa na ta koma turowa haka na haka nan dai, ko da dai 11 ta yi ta turo 930,000.
DSP Ahmad Rufa'i ya ce wannan nasarar ta ƙara raunana ƙarfin aikin ƙungiyar Sai Malam tare da hana aikata wasu laifuka da aka shirya. Rundunar ta kuma buƙaci jama'a da su ci gaba da bayar da haɗin kai ga hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Daga jihar Sokoto, Lakabiru Garba, labarun Equity TV.